Ja'a rajulan ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qala aina abiko ya Rasulullahi? Fa qala finnar. Fa qama rajulan, ko mutumin ya tashi ya tafi. Falan ma afa da ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kira shi sai ya ce masa a inna abi wa abaka. Kaga sun ce ai Musulmi ne ya rawaito hadisin ko, dan haka hadisi ne ingantacce. To mu wannan hadisi yayi mana karo da ayoyi, karo suka yi sosai. Na farko, ku ƙara tabbatar da cewa in kama sunan da Hausa, ɗan Izala makiya manzan Allah ne. Nana Aisha ta ce Jibrilu ya ce kallabtu ko bainal mashariqi wal magharibi falam ara rajulan afdalu min Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibrilu ya ce, inji Nana Aisha, na kewaya mahudar rana da mafaɗata, ban ga wani mutum mai daraja mai falala irin annabi ba. Sai ya ce walam ara bani adin afdala min bani Hashim, ban ga wani dangi mai daraja da falala irin ta Banu Hashim ba. Kun ji wannan hadisin? A riƙe mun ajiya. Sai Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabi ya ce lam yaltaqiya abuwayya, iyayena ba su haɗu ba ko ba su afka ba ala safahin, a bisa wani abu na alkunya ko na aibu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce lam uzal ko lam yazalillahu yanqulani, Allah bai gushe ba yana cirato ne, yana cira ni min aslabi ɗayyibati ila arhamin ɗahirati, in ji manzon Allah. Ya ce Allah bai gushe ba yana cirato ni daga tsatso mai tsarki zuwa mahaifa tsarkakakkiya, musaffan muhazziban, tatacce tsarkakakke, in ji manzon Allah. An ji annabi ne ya faɗi wannan. Allah bai gushe ba yana min haka. An ji wannan hadisin ko? Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sai wa faɗin fataha bai damma ba ko sai mata fataha. Sai Anas ya ce annabi ya ce ana anfasakum nasaba wa sihira wa hasaba lam yaltaqi abuwayya min ladun adama ala safahi, in ji manzon Allah. Ya ce ni ne mafi tsadakku nasaba da sarakunta da dangantaka, in ji annabi. Ya ce kuma iyayena tun daga annabi Adamu ba su taɓa haɗuwa da wani abu na alkunya ba, in ji manzon Allah. An ji wannan? Wasilatu ɗan Asqai, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabi ya ce inna Allah hasdafa min walad Ibrahima Isma'ila, wasdafa min walad Isma'ila Kinanata, wasdafa min Kinanata Quraishan, wasdafa min Quraishan Banu Hashim. In ji annabi sai ya ce wasdafa ni min Banu Hashim. Allah ya zaɓi daga cikin tsatsan annabi Ibrahim, ya zaɓi wa Isma'ila, daga cikin Isma'ila Allah ya zaɓi Kinanata, daga cikin Banu Kinanata an zaɓi Ƙuraishawa, daga cikin Ƙuraishawa Allah ya zaɓi Banu Hashim. Annabi ya ce daga cikin Banu Hashim sai aka zaɓe ni, ni ne mafi alkhairinsu. An ji wannan hadisin shi ma? Abbasu dai ya faɗa, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kana Adnanu da Ma'abdu da Huzaimata da Mudariko da Usdu, annabi ya ce kana waɗannan da ya lissafo ala millati Ibrahim, sun kasance a bisa tafarkin nan na annabi Ibrahim. Fazukuruhum bi khaira, ku ambace su da alkhairi, in ji manzon Allah. Da Allah ana jin wannan hadisin da nake ta karantuwa ko? Zan je ƙarshe za ku ji me ya faru. Abbas nan dai ya ce annabi ya ce La tasubbul Iliyasa, ɗaya ne daga cikin mai kakanninsa, yace kar ku zagi Iliyasu, fa innahu kana mu'mina, ya kasance mumini ne. Wai zukaru aka ce wa kana yusma'u fi sulbihi talbiyatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama bil hajji. Sanda hasken annabi yake a jikinsa shi Ilyas, an kasance ana jin talbiya, labbaik Allahumma, ko talbiya ta annabi a cikin tsatsan jikin Ilyas. An fahimce ni? To duk wannan hadisan da na karanto muku, wallahi tallahi babu guda ɗaya da yake sahihi a gun ɗan izala. Duk sun ce daga mawdu'ai sai da ibai. Yanzu dan Allah duk cikin wannan sai a rasa sahihi? Ba malaman hadisi bane, ba zan san me malamai suka hukunta ko waye ba. Amma irin su na Ibnu Dihiyata ɗin nan da su Ibnu Jauzi da malam ya faɗa da su da wani Rauza Ƙani suna nan, babu tatattun tatattu a cikin su irin su. To sai a ɗau side, malaman su sun da'afa ko sun wada'a, mu kuma namu sun sahaha, kowa ya riƙe nashi. Mu mun ga a cikin waɗannan abubuwan da Allah akwai wani abu da aka yi na shan zara akan manzo Allah da ya ce la ta ɗaruni kama ƙartin nasara ala Isa ibn Maryam? Akwai wani abu na kuskure? To Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce, Annabi Ibrahim ya ce ko inni askantu min zuriyati ko biwajin gaira zizar inda baitukal haram ko rabbana, sai ya ce me? Rabbana liqimu salata. Ya ce wajanubni wa bunayya an na'budu al-asnam. Su waye ƴaƴan nasa? Annabi Isma'il. Da wannan salsalar da aka karanta ta manzon Allah. Ba Alqur'ani ne tabbatar ba? Akwai mai musun annabi jikan Annabi Ibrahim ne? Akwai mai musun dan Annabi Isma'ila ne jikan Annabi Isma'ila ne? To annabi gashi a rabbana wajnubni, a ya ce rabbi waj'alni, rabbi waj'alni muqima salata. Ko Annabi Ibrahim ne faɗa, ya Ubangiji ka sanya ni mai tsaye da sallah, wa baniya da ƴaƴana, rabbana wa taqabbal du'a'i. Allah ka karɓa addu'ata. Zaka ce Allah bai karɓa addu'a Annabi Ibrahim ba? Kaga ashe duk cikin wayannan kakannin na Allah wallahi babu kafiri a cikin su. Yaya sunan annabi namu? Muhammadu. Abin yabo. Ma'ana ta inda ka bullo sai ka yabe shi. An fahimce ni? To wani dan iskan malami na gani sai ya ce ai ya kafa hujja akan wannan iyaye masu girma. Ai Allah ya ce innamal mushrikuna najasu. Ko ai mushrikai najasa ne. Da Allah ana ganewa? To idan mushrikai najasa ne, kana so ka ce Allah ya fitar da shi daga cikin najasa kenan? Zai yiwu? Idan har ku Allah yayi haka, to wannan suna na abin yabo ashe akwai ta inda, tunda wani mabewaƙe ya ce khuliqta mubarri'an min kulli aibin ko ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. To in ku har iyayensa sun shiga cikin waccan aya ta innamal mushrikuna najasun, to ashe anan bai zama abin yabo ba kenan. Zai yi kuma? Ai ba akar mukallahu. Dan haka yadda malamai suka ce wa take da suna a babar Annabi Ishaqa Saratu da babar Annabi Ismail Hajara, aka ce ana sa rai hukuncin malamai akan mata, ko in ce annabitar mata. To wasu malaman da suka tafi akan wannan ra'ayin suka ce ai da Saratu da Hajara da babar Annabi Musa ko da Allah ya ce wa auhaina ila ummi Musa ko da kuma babar Annabi Isa da aka ce wa ummuhu Siddiqa, ana zargin annabawa ne a mata. Saboda me? Baba Annabi Musa Allah ya ce ya mata wahayi. Babar Annabi Ishaqa da Annabi Ismail sun yi zance da mala'ika. Eh, ana ganewa? Sun yi zance da mala'ika. Baba Annabi Isa ma haka. To yaya ga namun shi kuma? Eh, an ce wai su waɗancan mala'iku suna gaishe da su. To ita kuma Baba Amina fa, annabawa za ka ce su zo su gaida ta. Kai in muku ta mahaukata, Allah ma ya gaida ta.
In an ja a zo, ina da hujja. Akara muka Allah. Ai malam mai shiri ne ya ce kada mu kwai sai da zakara. To Allah ma ya gaida ta wallahi. Idan waɗancan sun samu daraja saboda 'ya'yansu, ita kuma ba tana ɗauke da shugaban daraja wanda ya fi waɗancan ɗin. Kaga ashe ita ma ta fi su. Dan akwai mukamin da ya fi na annabta a mata, ita an bata. Me ja ubansa? Allah ya ƙara annabi daraja. Assalamu alaikum.